To, a gurguje da sauri-sauri zan feso muku labarin.
A shekaran jiya wancan wa'yansu 'yan sanda sun zo gidana wani ƙarfe dan ƙarfe 11 saura na dare.
Turƙashi, Aisha Humaira ta sa an kama Maryam Keke. Na fi son na koma gurin mijina ɗan Boko Haram, cewar 'yar Chibok. Yanzu dai haka rikici ya ɓarke a Kannywood, inda yanzu haka ake ta jin raɗe-raɗin cewa Aisha Humaira ta aika da 'yan sanda domin su kamo Maryam Keke domin a kai ta magarƙama sakamakon zaginta da ta yi. A halin da ake ciki dai abubuwa sun caɓe, sannan kuma yanzu dai haka ana ta ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una a Kannywood. A yanzu dai haka abubuwan da suke fitowa babu daɗin ji, domin kuwa kowa na ta bada sharhinsa akan wannan abubuwa da suke faruwa tsakanin Maryam Keke da Aisha Humaira. Ga dai bidiyoyin abubuwan da suke faruwa nan sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Katu ina kuwa fatan alkhairi. Wannan bidiyo ne wanda zan yi zuwa ga mai girma kwamishina ta jihar Kano. Sunana Maryam Ahmad, amma an fi sani da Maryam Keke. Ina zaune a nan Hotoro Ring Road. A shekaran jiya wancan wa'yansu 'yan sanda sun zo gidana wani ƙarfe dan ƙarfe 11 saura na dare. Suka zo suka ce Aisha Humaira ce ta turo su, sun zo ne suna gayyata ta. Sai ce musu to babu matsala, bari in je in shirya in fito. Inda suka riƙe min kofan gida suka ce san ba zan ja kofan gidana ba, sai dai in je in shirya haka in fito in bar ƙofar a buɗe. Ban bar ƙofar a buɗe ba, sai in ce to shikenan, babu matsala. Sai na shiga na kira lawyer na, na gaya masa abin da yake faruwa. Sai ce to ba matsala, zai je station din ya same su. Ya amsa kiran, ya je station ɗin nan ya same su. Ya je tun safe yake gurin, babu wanda ya kula shi, babu wanda ya saurare shi. Inda IP on ta ya kira a waya ya ce ga ta nan ta zo in taho. Aka lawyer na ya tambaye su ina Aisha Humaira, ba a ga Aisha Humaira. Aisha Humaira ma ashe ba ta gari, tana garin Abuja, ba ta ma garin gaba ɗaya kwata-kwata. Sai lawyer na ya ce amma an kira ni a waya an ce in taho, ana nima na kuma ana gayyata ta. Sai suka ce a'a, ba ita bace, lawyer ta ne. Aka ce to ina lawyer ta yake? Babu lawyer, ba labarin lawyer. Sai suka ce ya fita, amma ya je za a kira shi. Ba a kira shi ba. A jiya da dare Aisha Humaira ta fito, aka zo aka yi live, ta turo Samha, Samha ta zo ta yi live ɗinta, ta fafaɗa abubuwanta. Ni ma na shigo cikin live ɗin muka yi magana. Ta fito ta ce ta janye ƙara yau da safe. Ta ce ta janye ƙaran da ta kai yau da safe. Bayan jim kaɗan da daren nan, gashi nan yanzu ƙarfe 11 kuma shi ma na dare, 11 ma ya wuce yanzu. Ga su sun sake zuwa kofan gidana, suna ta buga gidana cewa ga su nan Aisha Humaira ce ta turo su, sun ƙara dawowa. Yanzu dai abu ya zama kamar dai kamar ana mun barazana ne da rayuwata, inda za a yi mun adalci, tunda aka ce ana gayyata ta zuwa station kuma na amsa gayyata na je, ba su kula ne ba, wanda ya saurare ni ba, a ga kowa a gurin ba. Na amsa gayyata, na amsa kira, na je, tunda lawyer na ya je ai na je, amma ba a gansu ba, ba a ji maganar su ba, ba a ji komai ba. Sannan kuma sun ce za su neme mu ba, za su neme mu ba, su neme mu ba. Inda a yau ta rubuce rubucenta cewa ta janye karar, ta janye karar. Sannan kuma yanzu gashi nan ƙarfe 11 da wani abu na dare, kusan 12 na dare, ta sake turo mutane zuwa gidana, ana min barazana da rayuwata. Ban san waye turo su ba, ban san me suke so a wajena ba, ban kuma san me yasa suke nema na ba, ban kuma san me yasa suke nema na ba. Rayuwata tana cikin hatsari a yanzu a haka, saboda abu ne wanda duk wanda ya ji wannan abin ya riga da ya san abu ne shiryayye, abu ne kullalle. Ban kuma san abin da yake kawo su ba, ban san abin da yake kawo su ba. Sun ce suna nima na, na amsa kira, ba su zo ba. Yanzu kuma suna ta zuwa gidana, suna ta zuwa, ko ba sa tashi zuwa gidana sai ƙarfe 11, 12 na dare, inda ba sa tafiya wani lokaci har 3, 4 na asuba, har 3, 4 na asuba. To wannan shine abin da yake faruwa. In case idan wani abu ya same ni ko kuma aka ji ba a ganni ba ko wani abu, to ga abin da yake faruwa. Kisa na fito na ce bari in yi bidiyo in faɗa wa duniya abin da yake faruwa, in faɗa wa duniya abin da yake faruwa. Ga abin da yake faruwa, wannan shine abin da yake faruwa. Wanda ya saurare shi, inda IP on ta ya kira a waya ya ce ga ta nan ta zo in taho. Aka lawyer na ya tambaye su ina Aisha Humaira, ba a ga Aisha Humaira. Aisha Humaira ma ashe ba ta gari, tana garin Abuja, ba ta ma garin gaba ɗaya kwata-kwata. Sai lawyer na ya ce amma an kira ni a waya an ce in taho, ana nema na kuma ana gayyata ta. Sai suka ce a'a, ba ita bace, lawyer ta ne. Aka ce to ina lawyer ta yake? Babu lawyer, ba labarin lawyer. Sai suka ce ya fita, amma ya je za a kira shi. Ba a kira shi ba. A jiya da dare Aisha Humaira ta fito, aka zo aka yi live, ta turo Samha, Samha ta zo ta yi live ɗinta, ta fafaɗa abubuwanta. Ni ma na shigo cikin live ɗin muka yi magana. Ta fito ta ce ta janye ƙara yau da safe. Ta ce ta janye ƙaran da ta kai yau da safe. Bayan jim kaɗan Da daren nan gashi nan yanzu ƙarfe 11 kuma shi ma na dare 11 ma ya wuce yanzu. Ga su sun sake zuwa kofan gidana suna ta buga gidana cewa ga su.
To a gurguje da sauri-sauri zan feso muku labarin abin da yake faruwa a masana'antar mu ta TikTok da kuma duniya baki ɗaya. A shekaran jiya ne aka yi wani gagarumin live tsakanin auta, wato autar tatin tatin korarriya, a sa'in da take cewa tun da suka yi fada da Aishatul Humaira kan cewa ita bokan Aisha Humaira in ya isa ya kashe ta, kar a batta da rai. Ga dai shaidan abin da ya faru, ku za ku zama alƙalan abubuwan da suke faruwa tsakanin Aishatul Humaira da autar tatin tatin. Sannan kusan kan cewa wannan ba shine karo na farko da autar tatin tatin su saba buɗe live ta dasa kyamara wa kanta ta fito ta ci mutuncin Aisha Humaira musulmin nama ba. Ga dai shaida a gaban ku.
Bani wani abu ko ita ce take bani lafiya, wallahi yau in ta bani na kwana da raina, Allah ya isa ban yafe mata ba. Ta kashe ni, ta kashe ni. Idan bata kashe ni ba ko wallahi bata cika Aisha ba. Ta kashe ni. Kai ka ji wani babban wani maganan banza. Dama ita take min ko akwai abin take bani ne? Ko na ana zuwa social media ana ƙarya a kashe na gida a raya na waje. Muna shiru muna ƙyale ba magana, shine kowane ɗan iska ya dinga gaya maganan banza. Akwai ɗan iskar da yake mun abu ne?
Auta, ki yi haƙuri.
Ni nake shan wahala, nake aiki, nake samun kuɗi na, ba wata tsinanniya ba da take bani kuɗi ba. Don ku tuma babban bura uban ku dukkan ku da ku da magoya bayan na ku duru uwar ku. Wai take turowa dukkan ku da kuke mai turo kuɗi ita Aisha Humaira ko babban bura uban ku. Na faɗa na ƙara faɗa. Yau idan Aisha Humaira wallahi ta bar ni raina ko Allah ya isa ni ban yafe ma Aisha Humaira ba in ta bar ni raina yau na kwana. Ku je ku gaya mata.
Auta, don Allah ki yi haƙuri, ki daina wannan zagin mana.
Ku je ku gaya mata. Ni na ce in ta bar na kwana raina Allah ya isa ban yafe ba.
Don Allah ki daina.
Allah ya isa ban yafe ba in ta bar na kwana raina.
Dan ma faki maganan ne fa, dan ma faki wannan abin ne fa suka zo suka yi wannan magana auta, ke kuma sai ki biye masu dan Allah.
Ita abin yana da ciwo ne. Ai gwara a ji din akwai ɗan babban burban da yake mun abu ne a cikin su. Da kuma ɗan iskan ya tashi daga cewa wani Aisha mai ta miki kabin Aisha Humaira ta kashe ni. Ta kashe ni. Idan Aisha Humaira bata kashe ni ba Allah ya isa ban yafe mata ba wallahi. Idan Aisha Humaira bata kashe ni ba Allah ya isa ban yafe mata ba. Ni na faɗa Allah ya isa. Wai Aisha Humaira ce wai saboda Aisha Humaira wai na wata rashin kunya ne wai nake samun matsaloli a rayuwata ta duniya. To idan boka da ko malamin nata bai kashe ni ba Allah ya isa ban yafe musu ba daga ita har bokan ko malamin nata.
Auta, auta, dan soyayya ki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki yi haƙuri.
Take mun? Ai ba ita take mun ba. Dan kawai ana ta maganganu a social media ina yin shiru don gutsun uwarsu. Dan ina yin shiru. Kowa ya gaya mu maganar da ya ga dama.
To ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri.
Akwai ɗan iskar da yake bani abu ne. Shekara nawa ina wahala da su. Akwai abin da suka taɓa min ne a rayuwata ta duniya. Ba abin da suke bani a rayuwata ta duniya in ba hoton nake musu ba. Dan suna zuwa su je su ba mu 'yan social media kuɗi. 'Yan social media da suke ba mu kuɗi. Ki bari kar ki kashe min life ɗina, kamar ki kashe min life ɗina. Kashe ka kashe naka ka raya na wani. Shi za a zo kowane ɗan iska ko wata jaka da jaki sai zan gaya maganan banza.
To kun dai ji abin da ya faru, ta yi kan mai uwa da wabi ba wanda bata zaga ba. Yanzu za mu fito mu mayar miki da raddi yadda kika zage mu a harshen maguzawa, sai na miki zagi 1012. Wannan a rubuce yake da ke da duk wanda ya ce zai shiga rigimar nan ko ya ce zai ɗaure miki gindi. Na rantse miki da Allah in a shari'a ce, wallahi sai na sauke miki tirela 1012. Kin taro match.
Barka da dawowa. Kun dai ga irin abubuwan da suka faru tsakanin Aisha Humaira da Maryam Keke, inda kuka ga bidiyon da Maryam Keke ta fito ta bayyana abubuwan da suka faru da sauran 'yar sharhi baki ɗaya. To da fatan dai Allah zai tawaka komai. Sannan labari na gaba kuma shine wata 'yar Chibok ta ce ta gwammace ta koma gurin 'yan Boko Haram da ta ci gaba da zama cikin al'umma. A yanzu dai halin da ake ciki, sojoji sun sake ceto wata 'yar Chibok a jihar Borno. Inda dakarun Operation Haɗin Kai da ke jihar Borno a Arewa maso gabashin Najeriya sun ceto wata 'yar makarantar Chibok, Mary Nkeki, bayan shekara 9 da sace ta.
Kamar yadda rahoton ya nuna, wannan ɗaliba da aka ceto na daga cikin 'yan matan makarantar Chibok 276 mayaƙan Boko Haram suka sace a ranar 14 ga Afrilu 2014 a garin Chibok. An bayyana hakan ne ta bakin kwamandan rundunar Operation Haɗin Kai, Manjo Janar Gold Chibuisi, yayin da yake miƙa Mary Nkeki ga Kwamishinar Harkokin Mata ta Jihar Borno, Zuwaira Gambo, a barikin soja na Maimalari da ke Maiduguri. A cewarsa, an ceto Mary mai shekaru 27 a ranar 14 ga watan Agusta 2023 daga hannun sojojin Bataliya ta 81 na sojojin Najeriya da ke garin Dikwa mai iyaka da ƙasar Kamaru. Ya kuma bayyana cewa sunan Mary Maryam yana lamba ta 55 daga cikin jerin sunayen 'yan matan makarantar Chibok da aka sace a watan Afrilu ta 2014. Game da yadda aka kuɓutar da ita, kwamandan ya ce, "Sojojinmu ne suka ceto Maryam, yayin da Adamu mijinta ya miƙa wuya ga sojoji a makon da ya gabata a yankunan kan iyakar Kamaru." Ya ce zuwa yanzu sun ceto 'yan matan sakandaren Chibok 16 tun farkon wannan shekara ta 2023 zuwa yanzu. A cewar Maryam, ta haifi yara biyu tare da mijinta amma sun mutu sakamakon rashin abinci mai gina jiki a dajin Gulumba na ƙaramar hukumar Bama. Ta bayyana cewa duk da ceton da aka yi mata, tana so ta sake haɗuwa da mijinta. "Mijina yana raye kuma ina son shi har yanzu. Ban san ko yana Dikwa har yanzu ba ko kuma an dawo da shi Maiduguri, amma zan so mu sake haɗuwa idan hakan zai yiwu," in ji ta. To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.